Boko Haram leader Abubakar Shekau has reportedly died after surrendering to ISWAP fighters in the Sambisa Forest, Borno State.
Wannan shine Abubakar Shekau, wani shahararren ɗan ta'adda da Najeriya ta yi a baya. Ya aikata ayyukan ta'addanci na kisan mutane, sace yara a makaranta, da ma korin dubbanin mutane daga matsugunansu. Sai ku kasance da mu domin samun cikakken tarihi na Abubakar Shekau. Abubakar Shekau ya kasance daga cikin fitattun shugabannin ƙungiyar ta'addanci a tarihin Afirka. Ya jagoranci ƙungiyar Boko Haram na kusan tsawon shekaru 12 daga shekarar 2009 zuwa shekarar 2021, lokacin da ƙungiyar take kai hare-hare da dama a Najeriya da wasu ƙasashe da ke yankin tafkin Chadi. A ƙarƙashin jagorancinsa, ƙungiyar Boko Haram ta zama sananniya wajen amfani da hare-haren ƙunar baƙin wake, garkuwa da mutane da kai hare-hare kan fararen hula da ma jami'an tsaro. Ayyukan ƙungiyar sun yi sanadiyyar mutuwar dubban mutane tare da tilasta wa miliyoyin mutane barin gidajensu. Bayanai dai sun yi nuni da cewa an yi imani an haifi Abubakar Shekau ne tsakanin shekarar 1965 zuwa shekarar 1975, amma har yanzu babu tabbacin ranar haihuwarsa ko kuwa cikakken bayani akan iyalansa. An danganta asalinsa da garin Shekau a jihar Yobe, yayin da wasu rahotanni ke cewa ya fito ne daga yankin Borno. Saboda rayuwarsa ta kasance cikin ɓoye-ɓoye, bayanai game da shi har ma da ƙuruciyan shi babu tabbaci a kai. Wasu bayanai dai sun ce Abubakar Shekau ya yi karatun addinin Islama tun yana ƙarami, kuma yana iya magana da harsunan Kanuri, Hausa, Larabci, sannan yana jin ɗan Turanci. Kafin ya zama sananne, ya kasance ɗaya daga cikin almajiran Muhammad Yusuf wanda ya kafa ƙungiyar Boko Haram. Shekau ya shiga cikin Boko Haram tun lokacin da ƙungiyar take gudanar da wa'azi da koyar da addinin Musulunci a birnin Maiduguri. A wancan lokacin Muhammad Yusuf shine shugaban ƙungiyar, yayin da Shekau yake kasancewa na kusa da shi. Bayan rikici da ya ɓarke tsakanin Boko Haram da jami'an tsaro a shekarar 2009, an kama Muhammad Yusuf wanda ya ƙirƙiri ƙungiyar, wanda daga baya ya mutu yana hannun jami'an tsaro. Bayan mutuwarsa, Shekau ya karɓi jagorancin ƙungiyar. Bayan ya zama shugaban ƙungiyar ta Boko Haram, Shekau ya sauya salon tafiyar ƙungiyar maimakon mayar da hankali kan wa'azi kawai. Ya jagoranci ƙungiyar wajen kai hare-hare a wurare da dama. A wancan lokacin Boko Haram ta fara kai hare-haren ƙunan bakin wake da kai hare-hare kan kasuwanni da wuraren ibadu da kuma yin garkuwa da mutane ciki har da mata da yara, kai harin ta'addanci a makarantu da ma gine-ginen gwamnati. A lokacin jagorancin Shekau, an danganta ƙungiyar Boko Haram da wasu manya-manyan hare-hare da suka hada da kai hari a shalkwatar rundunar 'yan sandan Najeriya babban birnin tarayya Abuja a shekarar 2011 da kuma kai hari ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke babban birnin tarayya Abuja duk a shekarar 2011. Sai kuma wasu hare-hare da ake zargin 'yan ta'addan Boko Haram da ɗaukar nauyi a jihar Kano a shekarar 2012 da ma wasu hare-haren a garin Baga da ke a jihar Borno. Sunan Shekau ya yi kara kaina a kafafen yada labaran duniya bayan da ya sace 'yan mata 276 a makarantar Chibok da ke a jihar Borno a ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2014, wanda ya janyo gangamin Bring Back Our Girls a faɗin duniya. Kazalika sunan Shekau ya ƙara yin shura bayan mamaya da kuma garkuwa da mutane a jihohin Borno da Yobe da Adamawa tsakanin shekarar 2013 zuwa shekarar 2015, wadda ya sanadiyyar raba mutane da dama daga muhallansu a tsakanin waɗannan jihohin. Shekau ya bayyana mubayarsa ga ƙungiyar ta'addanci ta ISIS, sai dai daga baya an samu saɓani tsakanin shi da shugabannin ISIS kan yadda yake jagorantar ƙungiyar. A shekarar 2016, ƙungiyar ISIS ta amince da Abu Mus'ab Albarnawi a matsayin sabon shugaban ISWAP. Hakan ya sa Boko Haram ta kasu gida biyu, kuma ɓangarorin suka fara rikici da juna. A watan Mayun shekarar 2021, mayaƙan ISWAP sun kai hari a dajin Sambisa, inda Shekau yake ɓuya. Rahotanni da hukumomi da masu bincike sun bayyana cewa bayan an kewaye shi kuma ya ƙi miƙa wuya, ya tayar da abin fashewa da yake sanye da shi, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa.
A lokacin da Shekau yake jagorantar ƙungiyar Boko Haram, dubban mutane sun rasa rayukansu, sama da mutane miliyan 2 ne suka zama 'yan gudun hijira. Makarantu, asibitoci da kasuwanni da dama sun lalace. Jihohin Borno, Yobe da Adamawa sun fuskanci matsanancin rikici na tsaro. Najeriya tare da Nijar da Chadi da ma Kamaru sun samar da haɗin gwiwar jami'an tsaro domin fatattakar 'yan ta'addan na Boko Haram. Abubakar Shekau ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta'addanci da suka fi tasiri a tarihin Najeriya. Bayan mutuwar Muhammad Yusuf a shekarar 2009, ya jagoranci ƙungiyar Boko Haram, wadda hakan ya ƙara tsananta rikicin tsaro a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Duk da mutuwarsa a shekarar 2021, tasirin rikicin 'yan ta'addan Boko Haram ya ci gaba da kasancewa a yankin. Hukumomi suna ƙarin son magance ragowar rikicin da ma sauran masu ɗauke da makamai a Najeriya. To takaitaccen bayani kenan da muka samo dangane da ta'addanci da ma tasirin Abubakar Shekau, wani shahararren shugaban ƙungiyar ta'addanci a arewacin Najeriya, wadda ya addabi yankin kafin mutuwar shi. To sai a kasance da sauran shirye-shiryenmu, kuma kada a manta a yi subscribe da kuma mana like.